Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
To fa, bayan zafafan kalaman Sheikh ɗan Musulunci Sheikh Musa Asadus Sunnah, bai da masu ce tabbas fa idan ba aka yi idan ba tsaya an yi sulhu ba da wato da 'yantar da ƙasar ta Najeriya, masu saurare, to fa abin zai zo zai yi girman da babu wanda zai iya ji da shi. Masu saurare, yayin da ya fito ya yi misali game da yadda wato da 'yan Boko Haram suke so wato da ganin cewa sun faɗi da 'yantar da ƙasar ta Najeriya, abin da ba ma fata Allah ya haɗa su kenan. Masu saurare, ku gyara zama tsaf domin jin wannan labaran namu kyawawa a halin yanzu, domin samun muku zafafan bidiyoyin malamai da dama. Da farko dai akwai Sheikh Musa Sunna, na biyu kuma akwai Sheikh wato dai Murtala Asadus Sunnah Sokoto. Sannan kuma na uku muna da wato dai Sheikh Musulunci wato dai Bello Yabo. Da shi kuma akwai shi kansa da kansa wato dai Oga Kwata-kwata wato dai Bello Turji, kuce ta bakinsa. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko da sai da kuma barka da ku subscribe ta wannan mana alamar kira sanarwa fa kamar haka. To ga dai cikinin rahotannin. Masu saurare, bari mu fara sa muku kalaman Sheikh Musa Asadus Sunnah Sokoto, daga bisani ma wato dai sa muku na Sheikh Murtala Asada Sokoto. Masu saurare, yanzu dai ga Musa Asadus Sunnah, ku ji abin da ke faɗa game da wannan al'amari.
Saboda haka wasu daga cikin waɗanda suka san harkar tsaro sun tabbatar da cewa kamar shi na sura sulhu zai yi in an ba hanyoyin da ya dace a bi, kuma shi ne abin da muke fata. Aka yi da Boko Haram ma ballanta nasu. Kuma yanzu ku fahimci wani abu wanda hankalin mutane bai kai ba mafi yawanci. Ko kun san cewa 'yan bindigan nan da ke daji, Boko Haram, suna tunanin barbararsu? Ku duba ku gani wannan abin da suka yi na kwacen wannan motocin, ai za ku ga suna kabbara ko suna yi ko ba sa yi, wanda da ba sa yi. To na rantse muku da Allah, in ba mu tashi an yi abin da ya kamata ba, yanzu in suna kama mutum su ce sai an ba su kuɗi, sun yadda ba daidai ba ne. Su kashe mutum, sun yadda ba daidai ba ne. Ran da muka bari aka zo aka barbari tunaninsu, aka sa musu cewa jihadi ne ma yin haka, in an kashe mutum ma lada za a samu, to na rantse muku da Allah an shiga ɓannar da kuma da wahala wani ɗan adam ya tsaye da ita. Ana faɗa muku a nemo mutanen nan, da yawansu suna da iyayen da suna iya faɗa musu ji. Wani wanda bai san komai akan harkar nan ba, sai kaga kana magana ya zo yana
To fa, masu saurare, da fatan dai kun ji kalaman Sheikh Musa Asadus Sunnah Sokoto game da al'amarin Boko Haram da kuma dai 'yan ta'adda Fulani ta Kacalla. Masu saurare, yanzu kuma sai ya zama tsaf domin jin kallar wato dai oga kwata-kwata wato dai Murtala Asadus Sunnah kamar haka.
A mutumin da ya ɗan majalisar tarayya, yayi gwamna, yayi minista, wani ya hito ya faɗa ma duniya cewa yayi sponsoring na 'yan ta'adda. Na kalubalance shi, nace ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji zai na da ita? Masallaci zai na da ita? To a yi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da 'yan jarida sun kai hira da shi cewa ka ɗauki kamar mutum nawa, yace shi bai ɗaukar mutum. Ba ka ɗaukar mutum, to ka kashe kamar, yace sai dai ya zo ya kashe. An ka ce ka kashe kamar mutum nawa, yace wallahi ba su da adadi. Ya sai mota.